إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, godiyar da ba ta karewa, da ya ara mana wannan rai har muka gan mu a wannan rana bacin hutu na wata 2 da ‘yan kai. Hutu ne kuma jaki da kaya a kansa, tunda ilimi ba a hutu a cikinsa. To amma yanayin kasancewar rayuwa dole wata sa'in karatun sai an huta. In ka talo da karatun sai karatun ma bai shiga ba. To a huta din babu laifi, amma kuma aiki yana nan. Mutum abin da ya sani na ibada ya ta aikatawa. Allah muna gode maka, muna ƙara gode maka, ka sa ilimin da muke ɗauka ya amfane mu fi dunya wal akhirah, ya zama haske gare mu, ya zama sadaka jariya ga malam da iyalinsa, kuma ya sanya mu ma ya zama sadaka ga 'ya'yanmu da zuriyarmu gabaki ɗaya da haulanmu. Allah ka sa duk abin da za mu ɗauka ya zama haske ne a rayuwarmu, ka sa mu cika da kalmar shahada. Wannan karatu mai albarka yau 8 ga watan Dhulqa'ada, watan 11 a shekara ta 47 bayan 1000, yau 25 ga watan 4 shekara 2026. Muna cikin babi da yake magana akan a'zar fi tarkil jama'a. Wannan shi darasi na 298, babin da yake magana akan uzurrurruka da masallaci zai iya kallon su wanda za su hana shi zuwa sallar jama'a. A nan gurin mun faɗi batun malamai da saɓaninsu game da hukuncin salatul jama'a. Shin salatul jama'a wajiba ce, farilla ce, sunna ce mu'akkada? Duk wannan ƙawalukan akwai malaman da suka faɗa. Wani su ganin farilla ce, wato ba yadda za a yi Allah karɓi sallar bawan Allah musulmi in ba a masallaci ba. Suna ganin ta farilla ce. Wasu malaman suna ganin wajiba ce. To da hadisi sallallahu alaihi ce ya kusa na ba da umarni a kira sallah, sannan a tada sallah, sannan tafi ni da wasu samari da kirare da itatuwa mu tafi gidajen waɗanda suke jin ana kiran sallah ba sa zuwa masallaci mu kona su. Wannan hadisi hadisi ne mai zafi ƙwarai da gaske, yasa malamai suka ce lallai sallar jama'a wajiba ce. Akwai kauli na uku, shine kaulin da malamai suke ganin cewa sunna ce muakkada. To da hadisan da suka zo da irin wannan zafi, amma kuma lokacin an ba da sassauci, an ba da rauni, kamar sahabi ke ce ya Rasulullah, ina so kai mun sallah a gida, ka nuna min inda zan dinga yin sallah a gida. Yace nuna min inda kake so ne maka sallah. A sallah yi masa sallah a gida, a wani ɓangare a cikin gidansa yake sallah a ciki. To wani suna ganin irin wannan hadisi ya nuna cewa lallai babu laifi mutum ya sallarsa a gida. Sannan da hadisin da yake magana akan wato wani makaho ya ce ya Rasulullah, na kasance hanyar mu akwai kwankwamai, akwai kwazazzabo, ya ce na iya sallah a gida? Har ya tafi ce a kira shi, a tasma'un nida, kana jin kiran sallah? Ya ce fa ajib, ka amsa. Sannan da hadisin da yake magana cewa salatul wato aljama'a tafdilu ala salatul fadhi bi 27 daraja da kuma 25 daraja. To sallar da mutum zai yi a cikin jama'a ta fi falala da kashi 27, wata ruwaya 25 akan sallar mutum zai shi kadai. Suka ce to an faɗi falalar sallar mutum shi kadai, an faɗi falalar sallar da mutum zai cikin jama'a, alama cewa in kai sallah kai kadai a gida ta yi. To tun da ta yi, wannan hukuncin na wajabci da farilla ya kau. To ala kulli hal, da wayannan bayanin da za mu karanta a yau, uzurarruka suka ce inda wajibi ne uzuri ba zai shiga ciki ba. Kan mutum ya ce akwai uzurin da zai hana shiga musulunci, babu. Kamar ya ce akwai uzurin zai hana shi yin sallah ko imani da Allah guda ɗaya, ko kana da kuɗin zakka ta kai haul, ta kai shekara, ta kai nisabi, ka ce akwai uzurin da zai hana ka ba da zakka, babu. Ga azumi, ga lafiya kalau, baka da ulcer, baka chronic ulcer, baka da abubuwa gagau, kuma an ga watan azumi, ka ce akwai uzurin da zai hana ka yin azumi, babu. To amma kuma akwai uzurin da za su hana mutum zuwa sallar jama'a wanda za mu ji su a ƙarshen wannan babi insha Allah. Za mu ɗauki hadisi mai lamba 1074. Malam yake cewa Ibn Umar Daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara yadda a gare shi, kala yake cewa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza kana ahadukum ala at-ta'ami, idan ya kasance ɗayan ku yana kan abinci, wato gashi ga abinci, gashi ga abinci, ala ta'am, ala ta'am gaban ka abinci ne, in ma ka tsoma hannu ko tuntuna ka tsoma ko kana shirin tsomawa, zaka fara zuba biyar kenan, abinci dai a gaban ka. Asalan ce fala ya'jal, kada ya gaggawa, kira loma biyar, kada ka gaggawa ka tutura, an tada sallah, an tada sallah, ban tura, a kada ka gaggawa, hatta yaqdi hajatahu minhu, kada ka gaggawa har sai ka biya buƙatarka da wannan abinci. Wato inda rabin rago ne, ko rago aka dire maka, ko kaza, har sai ka cinye ta ka biya buƙatarka. Me biyan buƙata? Ka ƙoshi. Bisa ce hajatuhu, buƙatarka, ba ana nufin sai ka share maratu guda 10 ba, a sa maka mara guda 10 a gabanka a ce sai ka gama da su. A'a, in ka ji ka ƙoshi, ka san ka ƙoshi. Ka ji ciki ya ɗauka, ya kai lebar, ya ɗan taso, to sai ka je kai sallah. Amma muddin kamar mutumin da akwai mutumin da Allah ya jarabe shi da wata yunwa mai ƙarfi, shi idan yana jin yunwa baya jin magana, baya jin kira, baya ganin na gabansa, sai danganin duhu duhu. To yaushe ne hankalin zai dawo? Har sai ya ci abinci ya yi geji tukunna. Suka ce ya yi geji, yadda ake sa mai ya yi geji, sai abin ya taso, to sai fara gane maganar jama'a, ya fara gane ashe kai ne wane Muhammad, kai ne anan da duk bisan da kai ba. To hatta me ya qadiya hajatahu minhu, har sai ka biya buƙatarka da wannan abinci. Yace wa in uqimatis sala, ko da an tada sallah. Yaushe ne ake iqamatis sala? Idan ladan ce qad qamatis sala. Wasu malamai suka ce idan liman ya ce Allahu akbar ya kabbara, duk ma'anarsa ɗaya. To da ladan yana cewa qad qamatis sala, me za a yi? Liman zai ce Allahu akbar. Yasa malamai ba so a raba iqama da wani aiki. Wasu malamai suka ce lallai idan aka tada iqama, sannan wani incident ne shigo cikin masallacin, kan liman ya kabbara, wanda yake kharij an salah, bai da alaka da sallah, to lallai a sake tada iqama. Wannan malaman fiqh sai magana akan wannan. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rubuto shi a cikin sahihin hadisi mai lamba 674, hadisi mai lamba 1075. Wa na Aisha, daga Nana Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara da ga take cewa sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji maki sallallahu yana cewa la salata bi hadrati ta'amin, babu sallah bi hadrati ta'am, muddin ga abinci gabanka, muddin ga abinci gabanka aka kira sallah, to ba magana sallah a lokacin. To malamai sai magana akan me ake nufi la salata. Shin idan aka kawo abincin ka tashi ka je kai sallah, sallah ka bata karbu ba? Ta karbu. Sai suka ce babu kamal, babu kamalata, saboda mai tunaninka yana kan akwashin nan, musamman a ce abincin a rufe aka kawo shi, kana kabbarawa, to yanzu in na buɗe mai zan tarar? Kaza ce ko nama da tantakwashi, farfesu ne? Kada fa ta dafa mu abin da bana so ba in matarka ce. Sai ka duk sallar ta kare a me tunanin wannan akushin da yake gabanka wanda baka buɗe ba. Kaga sallar ta tafi a shirme, haba'an mansura. To lallai idan ana so mutum ya sallah kammalalliya cikakkiya, to ya gama da wannan matsalar sannan ya zo ya sallah. Sannan hadisin cigaba da cewa wala huwa yudafi'u al-akhbathain, babu sallah a yayin da mutum yudafi'u al-akhbathain. Al-akhbathain wato al-akhbathani, mugayen abubuwa guda biyu. Menene su? Su ne bauli da gayaɗi. Idan mutum bauli ya kama shi, sai ga kasa nutsuwa, ya ta motsi har sai ya ji ya zubar da wannan lalurar. Haka in ciki ya hargitse, kaga mutum ya take ta gumi, idansa ya zakulo, in ba ka bai a wando, ba babban ba yaro. Kada Allah bal'ance mu, Allah kare mu. To da idan mutum ya samu kansa a gidan da yake babu, bai san inda ban ɗaki yake ba, ko a garin da ba a yi, ba irin ƙasar Bahaushe ba, duk inda samu bayan gida ya je aje musu. Kaga abin bai daɗi ba, bai kyau. Ka shiga irin motar nan, aka ce wani direba ya ɗauko mata za a je gidan biki, ya sha babbar riga, irin motar nan ce mai AC. Cikin dare ciki ya hargitse. Daman bako daga cikin akwai ladabban bakuntaka da malamai suke karantawa. In kai bako ne, kada ka yi haɗi da yawa. Suka ce wani shugaban ƙasa ne Ya je garin Bauchi, aka haɗa masa farfesu, farfesun cow leg malam, da furan nan irin mai hanta hantan nan, ya haɗa su, ba su haɗuwa. To, ban san cikinka ba, amma wani cikinsa ba zai haɗa su ba. Bawan Allah na aka ce shugaban ƙasar nan sai da aka yi fakin ya shiga gona. Imagine shugaban ƙasa shiga gona. To, ladabban bakuntaka, lallai a nuna maka banɗaki kuma very neat, to wannan hankalinka sai kwanta. Amma ba nuna maka banɗaki ba, sannan ka je gidan mutane ka dinga loda abinci. To, Allah ya kare. Haka wannan bawan Allah direba ciki ya hargitse, kuma duk motar mata ne. Ya musu dabara ya fakin ya shiga daji. So da rudewa da ya je sai ya shafo a babbar rigarsa. Kuma ya zo kunna mota a kunna AC. Haba, cikin mota malam ya hargitse. Da kashe dai da kansa ya kashe ezin, aka sauke taga, aka sauke glass. Ba ga irin wannan mutum ya fada inda ba su. To irin wannan lamari shi sa aka ce al-akhbathain, mugaye guda biyu. In suka takura mutum, ba malam, ba shugaba, ba babba, yaro, duk mutum ruɗewa yake. Har sai ka aje su. Har sai ka aje su. Ko liman ne zai karanta muku bakara cikin sai lalace, ne zai koma. To, dan ai sauri a kammala. Malai ce wannan hadisi rawahu Ahmad a cikin Musnad ɗinsa mujalladin 6 shafi na 42, da Imam Muslim a cikin sahihin sa hadisi mai lamba 67 da hadisi mai lamba 560, da Abu Dawud a cikin sunan hadisi mai lamba 89. Hadisi mai lamba 1076, wani Abi Darda qala min fiqhi ar-rajuli iqbaluhu ala hajatihi. Daga cikin fiqhu, fahimta addini na mutum, iqbaluhu ala hajati, mutum ya fuskanci bukatarsa. Bukatarka da kake buƙata a wani lokaci ka fuskanci ta ka gama da ita. Hatta yuqbila ala salati, sannan idan ya gama ya fuskanto kuma ya kalli sallarsa. Wa qalbuhu farigh, a yayin da zuciyarsa ta zama safiya, clean, babu komai a cikin zuciyarsa. Bi ma'ana ba a so ka kabbara ka ce Allahu akbar da matsalolin duniya a cikin zuciyarka. Lalle mutum ya yi ƙoƙarin iya yakice matsalolin duniya a ƙofar masallaci. Yana ɗan kafar dama zai shiga, bismillah wa sallallahu ala rasulillah, Allahu ta'ala babu rizq, duk ya ajiye musu a ƙofar masallaci. Kawai lahira ne a gabansa, kawai Allah ne a gabansa. In ya sallame ya fito zai fita, ya haɗa da takalminsa da matsalolin su koma. To amma akwai matsalar da ba za ta aje ba. Duk da kai ka ajiye ta a ƙofar masallaci, ta biyo ka masallaci. To irin wannan matsalar ake so kai maganin su. Shine Abu Darda yake cewa daga cikin fiqihu na mutum iqbaluhu ala hajati, mutum ya fuskanci buƙatarsa da matsalolinsa ya warware su. Hatta yuqbila, har sai ya samu damar fuskantuwa ala salati zuwa ga sallarsa. Wa qalbuhu farig, wannan jumla haliya ce, a yayin da zuciyarsa babu komai na matsalolin nan da wannan buƙatu. Zakara al-Bukhari fi sahih, Imam Bukhari ambaci wannan a cikin sahihinsa mujallad na biyu shafi na 159, babi na 42 a cikin Fathul Bari. Hafiz bin Hajar yake cewa a cikin Fathul Bari, wasalahu Ibn Mubarak fi kitabi Zuhd. Abdullah bin Mubarak ya wasala wannan, shi Imam Bukhari ya kawo shi mu'allaq ne, ya rataya shi. To amma Abdullah bin Mubarak ya wasala shi a cikin kitabi Zuhd shafi na 401, hadisi mai lamba 1142. Sannan Muhammad bin Nasr al-Marwazi ya rawaito shi a cikin kitab Ta'zim Qadr as-Salah, kitabin da yake magana akan girmama al'amarin sallah, girmama al'amarin sallah. In ka ji malaman da yadda suke bayani akan sallah, mutum sai ya zubar da hawaye. Yanzu ba sallah muke ba, wasa muke. Ba ma ganin darajar sallah, ba ma ganin girman sallah. Wallahi malaman da suke cewa suna gane salahan mutum da alaƙarsa da sallah a fuskarsa. Ana gane alaƙar mutum da sallarsa da salihancinsa a cikin fuskarsa saboda me? Yadda yake son sallah, yadda yake girmama sallah. Sallam ya kasance idan an kira sallah fazi'a, sai ya rikice, baya samun nutsuwa sai ya fara sallah. Baya samun nutsuwa sai ya fara sallah, sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na Aisha take sallam idan an kira sallah, da muna magana muna faɗa yana faɗa muna faɗa, idan an kira sallah sai da kaman bai san mu ba. Domin sai ka ga mu saboda sallah ma ya san da ita aka haife mu, saboda an saba.
Tun daga bakin can ake hira ana sallah a masallaci, ana hira ana hira, wani sai an shigo sahu sai kalli ɗan ya ɗan taɓa shi sai a yi dariya kuma. Masallaci ba ana sallah. Ko ya ɗauko waya ana sallah a masallacin shiga sahu ya ce ka gani mutum ne ce ta bugu. Masallaci. Muna jin su suna zuwa masallaci sallah kuma ma jin su. Wannan mai sun girman sallah. Babu rayuwa a duniya ga baki ɗaya. Rayuwa ba ta yi daɗi ba. Sama sai ta rikice, ƙasa ta rikice in ba a sallah. Halittar nan ba ta da amfani in babu sallah. Musuluncin ga ba shi da amfani in babu sallah. Allah yana mana haƙuri ne yana bar mu duk zunuban da muke saboda sallar da muke. Inda ba mu sallah tuni Allah ya halaka mu, ya kawo su. Sallah ita ce kaɗai magani akan lamuran. Wallahi ka duƙufa akan sallah ka gani ka nutsu kana sallar nan. Ka gyara alaƙarka da Allah a cikin sallah ka ga sai Allah ya mai maka kuma cikin sauƙi. Duk inda ka sa gaba sai dai su faɗi. Kowane ne shi. Kana zaune buƙatar ka ta ba sai ka sha wuya ba. Amma sakacin da muke da sallah, mun mai da sallah kamar ƙawanmu ko abokin hulɗa ko mun saba da ita aka haife mu. Irin yaran nan na cikin birni. Kana kauce musu kai da mota, kana kauce musu mai kun su kauce maka sun saba da mota. Kana fakin wani ya ɗauko irin kwalaban nan ƙit ya ƙoga maka a cikin fenti. An saba da mota. Hakika wannan akwai haɗari. Allah ya sa mu gyara. Imam Shawkani rahmatullahi alaihi cewa fil bab, a wannan babi akwai hadisin Anas a wajen Ash-Shaykhain Imam Bukhari da Muslim, sannan da Imam Tirmidhi da Nasa'i. Akwai riwaya ta Salama ibn Akwa inda Ahmad wa Tabarani fi mu'jami, a cikin mu'jamin sa guda biyu, fi mu'jamaihi, wato mu'jam ɗinsa guda biyu, al-Kabir wal Awsat. Wa fi isnadihi Ayyub ibn Utba, a cikin isnadinsa akwai Ayyub ibn Utba qadi al-Yamama, da'afahu al-jumhur, jumhur malamai sun da'afa shi, yana da rauni ƙwarai da gaske. Sannan isnadin hadisin wato Salama ibn Akwa ya zo ta hanyoyi da dama, yana da shahid daga cikin hadisin Abdullahi dan Umar da lafazin idza wudi'a asha'u ahadikum, idan ɗaya daga cikin ku aka sanya masa abincin daransa, wa uqimatis sala, sannan aka tsaye da sallah, fala yaqumu hatta yafruhu, kada ka tashi daga wannan abincin har sai ka gama da shi. Akwai hadisin da ya zo mansusan nassan, ya nassi akan sallar isha, idza hadara al-asha'u ukhira al-isha, idan asha da fataha akai abinci ya zo to sai a jinkirta isha, sallar isha. Akwai hadisan suka zo kuma jumlatan a dunkule mutlaqan, ba su tsaya akan wata sallah ba, kawai idan abinci ya zo gama da shi, kamar hadisan da makaranta yanzu. Kowace sallah ce in dai abinci ya zo to gama da abincin sannan ka tafi kai sallah. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi, hadisi mai lamba 3757. Imam Ahmad a cikin Musnad mujallal shafi na 20, hadisi ne ingantacce insha Allah. Akwai hadisin Ummu Salama wajen Imam Ahmad da Abu Ya'la da Imam Tabarani a cikin Mu'jam al-Kabir, isnaduhu jayyid. Sannan akwai hadisin da Abdullahi dan Abbas ya rawaito a wajen Imam Tabarani fi Mu'jam al-Kabir, isnadin sa shi ma kyakkyawa ne, da hadisin Abi Huraira inda Tabarani fi Saghir, Mu'jam as-Saghir wal Awsat, wanda aka ambata dazu. Malam Shaukani shi ya kare wannan babi ya ce wa qad taqaddama al-kalamu ala salati bi hadrati at-ta'am, ya ce hakika bayani ya gabata wanda yake magana akan idan abinci ya zo kuma ga sallah ta zo. Wa dhukira, aka ambata daga ciki, man dhahaba ila wujubi taqdim al-akli ala as-salah. Akwai wasu malamai suka ce lallai idan sallah ta zo ga abinci, lallai ka gabatar da abincin nan akan sallah. Wa man qala innahu mandubun faqat, wasu malamai suka ce a mandubi ne, wato an kwadaitas, ba wajibi ba ne. Shi yasa wasu malamai suka ce idan aka kawo abinci a ƙoshi kake, ba za a ce sai ka zauna ka ci abinci ba, ka ƙoshi. Ko irin aka kawo abincin da ba shi kake so ba, kawai tashi kai sallar ka, kar ka zauna sai ka jira an kawo wanda kake so. Sai dai ya kasance ba za ka iya sallar ba, yunwa ta galabaitar da kai, ba yadda za ka yi, to a nan sai mutum ya zauna sai ya gyara. Amma mutum ya ƙoshi ko kuma zai iya sallar nan ba matsala, shikenan. Amma lallai in ba haka ba mutum ya tsaya ci abinci sannan ya sallah. Wa man qayyada zalika bil haja, akwai wanda suka kayyade cewa lallai sallar nan Da cin abincin nan ya danganta ga irin buƙatarka da irin abinci. Kamar lam yuqayyid, akwai wanda shi bai kayyada ba, bai sa masa da baibaye, bi ma'ana in dai aka abinci ci abinci, sawa'un ka koshi ko ba koshi ba. To da wani shaidanin ma sai bai ka koshin, ya ce ka da ka sani da ka ci abincin nan, baka san da me aka hada ba. To wannan waswasin kuma ka kasa yaki da shi, to gwara ka ci abincin ka. Wa ma huwa al-haqqu fi babi taqdim al-asha? Ko menene magana ta gaskiya wajen gabatar da al'asha, gabatar da abinci kenan, cin abinci akan sallar isha? Idza hadara ala ta'jil salati al-maghrib, idan aka abinci wajen jinkirta sallar magriba, min abwabi al-aqwati, wanda muka yi a cikin babukan lokutan sallah, falyarji ila hunalik, to lallai a duba zuwa ga wannan matsala da aka karanta. Ibn Hazm a cikin Muhalla, mujallal na shafi na 202 zuwa 206, ya kawo, ya lissafo wasu abubuwa guda tara kenan ko kuma guda 12, wanda idan mutum ya samu kansa tare da su ko ya yi alaƙa da su ko ya siffanta da su, to lallai ba sai zo sallar jama'a ba. Yace wa min al'udhri lirrijali, daga cikin uzurin da malamai suka bawa mazaje, fi takhallufi an al-jama'ati fil masjid, game da jinkirtawa ko kuma mutum ya ƙi zuwa sallar jama'a a masallaci. Na farko almarad, rashin lafiya. Na marar lafiya, akwai mutumin da baya da lafiya, ce a ɗauko shi, a ɗauko an sallam, an ɗauko shi lokacin da baya da lafiya dan ya nuna mana yadda ake sallah, ya yi sallah da sahabbansa. Lokacin da ya ga sahabbai sun yi sahu reras, abin ya burge sallallahu alaihi wasallam, ya farin ciki, ya taso, ai sa aka ɗauko shi ya zauna a hannun hagun sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ya zauna yana sallah, wanda za mu zo mu magana akan sa insha Allah. To rashin lafiya tana hana zuwa sallar jama'a. Mutum wani sai ya faɗi a hanya, sai ya suma a hanya, ko ya faɗi a masallaci, ko zo musu da cutar da za su ɗauka. Akwai cutukan da ake ɗauka, cutar susa, cutar irin muran nan mai zuba kamar ruwa, nan da nan ake ɗaukan, sai ka shafa wani ka shafa musu. To irin wannan mutum ya zauna a gida, kada ya shafa wa jama'a. Idan ana cutuka irin su corona da makamantansu wanda ake ɗauka, su ma bai halatta ka zo masallaci ba. Wal khawf, da tsoro. Layin da kake akwai wani bakin kare, kullum zaka zo sallar isha sai karen nan ya maka haushi, wata ran ka tsira da kyar, wata ran ka koma gida. To irin wannan ba sai ka zo sallah ba. Ko akwai yan daba masu ƙwace waya, kuma hukuma ta kasa musu komai, yan unguwa sun kasa haɗa komai, irin wannan ba sai ka zo sallah ba, tunda muddin suka ganka za su ƙwace waya. In babu waya su taɓa wani abu na jikinka, sai su ƙarya kake. To tsoro kenan. Ko ana yaƙi, ana yaƙi, shi ma mutum ba zai fito ba. Wal matar, da ruwan sama. Akwai mutumin da yana shiga ruwan sama sai rashin lafiya ya kama shi. Irin wannan, wani kuma sai zo ba hanya, inda yake gani hanya ce ashe rami ne, ya fada, ya karye, ya targade, saboda ruwan ya haɗe gaba gida. Irin wannan mutum ya zauna a gida ya sallah. A sallam da cikin sunna ya ce ala sallu fi rihalikum, ala sallu fi rihalikum ko sallu fi rihalikum, ko sallah a gidajen ku. Albar, sanyi, matsanancin sanyin da in mutum ya fita waje zai kamu da mura mai ƙarfi. Irin garin da suke kankara tana sauka, inda idan ka ɗauki ruwa a kofi ka zuba, ka zubar da shi, kan ya je ƙasa ya daskare. Kaga wannan garin ai ba a wasa, ba a wargi a cikinsa. To amma in akwai hanyar da za a yi, suna da safa hannu maganin sanyi, da safa da takalmi mai maganin sanyi, da wando mai kyau, da hula, ka rufe fuskarka, za ka je masallaci lafiya kalau, wannan mutum sai ya ji. Afwan. Sannan wa khawfu diya mal, da tsoron kada a sace maka kuɗinka. Allah ya baka ɗan jari, ka buɗe ɗan kantinka, domin da ka taho masallaci akwai wanda za su fasa maka shagon su kwashi, sai ka sallah a shagonka. Allah ya gani da lura ce, musamman idan an jarraba ka sau ɗaya, katon masallaci suka buɗe suka yashe kantin, sai ka sallaka. Amma ba a ce kai sallar jama'a ba, kar ka buɗe wani jam'i kuma. In ka buɗe jam'i ya zama masjidad darar, ya zama masallaci mai cutarwa, mai hana haɗuwar jama'a a babban masallaci. Yasa mafi yawa masu sallah a musalla suna samun zunubi, ko sai sun bawa Allah amsa me yasa suke sallah a musallan nan. Ga masallaci babba na jama'a wanda yake haɗin kai, haɗa kan jama'a, kuma ya fi adadi, adadin mutanen shine adadin ladanka, sai a buɗe masallaci musalla a bakin titi. Wannan ya nuna cewa masu raunin zuciya, Masu samun kasala zuwa ga Allah. Allah ce firru ila Allah, ku gudu zuwa ga Allah. Mutum shi kuma ya daƙile a baya. Wasari'u ila maghfiratin min, ai rigegeniya zuwa gafar Ubangiji, mutum ya daƙile a baya. Tattaki ne zaka zo masallaci, ka tsaya a musalla. Amma inda lalura za ka yi sallah a musalla in lalura, amma in babu ita to lallai a zo masallaci. Abu na shida, hudurul akl, abinci, a kawo abinci. In abinci ya zo lallai ka tsaya ka ci abinci, kai kat yin wannan ta tafi, hankalinka ya dawo, ka nutsu, sannan ka je kai sallah. Akwai asar da aka rubuta daga Abdullahi dan Umar. Ana sallah a masallaci, masallaci ma ya sallar na Madina. Aka ganci na cin abinci har sai da ya gama cin abincin nan, ya gama ya karsa ne zo ya sallarsa. Bai samu ma sallah a masallacin ba, bai samu ma sallah a masallacin. To haka wannan wasu malamai ma suke ce Abdullahi dan Umar ya kasance bambancin wato shar, wato daina sahur ɗinsa da ta da kama ba bambanci, bai da bambanci, saboda cin abincinsa yake lokacin haske bai fito gaba ki ɗaya ba. Abu na bakwai, wa khawfu diya'ul marid, tsoron kada mara lafiya ya shiga cikin wani yanayi. Kan mutum ya zama yana kula da mara lafiya, ya taho masallaci ana so don ku kula da shi, irin rashin lafiyar nan mai motsi da yawa, ko kuma ana so dinga duba yadda numfashinsa yake, inda wani abu ya kira nas ko dokta da yake wajen, sai ka tafi sallah, wani abu zai kasancewa. To a nan suka haƙura da sallar, in ma kai sallah a wajen ko kuma ka bari sai abin an stabilizing ɗin komai, komai ya yi daidaita, hankalin kowa ya kwanta, sannan kai sallar. Awul mayyit, ko kuma abin zai jawo mutum ya mutu. In ka to masallaci wani zai mutu a gida, an kunna wuta ko akwai abin da aka sa a cikin hita, ba mai hankali da zai kula da wajen sai yara. To ga akwai hadari ka to masallaci a lokacin da makamancin haka. Wa tatwil imami hatta yadurra biman khalfahu, inji Ibn Hazm. Ko kuma ya kasance limamin kullun tsawaita karatu yake, tsawaitawa da za ta iya cutar da mamu. Na'am, sunna ce a tsawaita, musamman sallah asuba. To amma in kasance kullun za a dinga cutar mamu, mamu suna da bukatu a rayuwar duniya da abin da za su iya, zalle mai dinga tsawaita musu, to hakika har su samu cutuwa. Hadisin Mu'az wanda mu karanta a nan, to haka bai kamata liman ya dinga tsawaitawa ba. Dama ana so liman ya san suwaye suke bin sa, san irin suwaye, akwai tsofaffi, akwai mata da ƴaƴaye. Da kaji irin wannan, to lallai liman ya takaita sallarsa. To da ya kasance masallacin zaka zo, masallaci ɗaya gare ku, limamin tsawaita yake, kuma kana cutuwa in ka zo, ko mutum na da cutar tsayuwa, cutar baya, ciwon baya, ciwon kafa, ciwon gwiwa, baya iya tsayawa, don liman kuma yana tsawaitawa. Sannan kuma baka so a gane, in ka zo ka zauna a masallaci, subhanallahi, wannan me ya same ka, ashe baka jin daɗi, ka san mutane da surutu sai sun tallata ka, ashe wani baya iya tsayawa. To baka so a gane irin wannan, mutum sai ya yi sallarsa a gida. Abu na 10, aklu sumi aw albasal, mutum ya ci tafannuwa ya tattauna ta. Daman kana cin tafannuwa sai kai haka, kai numfasa, in numfashin ya zo hancin ka ji warin, to ka san zaka tada hankalin jama'a. Ko ci albasa, ga su dai magani ne, maganin sanyi ne, amma asalin baya cin su, sallallahu alaihi wasallam baya cin su kwata kwata, baya cin tafannuwa, baya cin albasa. Yace lalle wanda ya ci wannan mugayen abubuwan su ma kada ya zo masallacin mu, kada ya zo masallacin mu. Sallan da kansa ya ce kada ya zo masallaci. To kana ci, zaman ka a gida. Al kurras, al kurras shi ma wani abu ne kaman ciyawa, shi ma yana da wannan warin, mummunan wari. Akwai wanda yake fitowa za ka gan shi kamar albasa, wani ka gan shi kamar ita tafannuwa kanta, wani kuma wata kala daban, shine kurras. Ana samun sa a gefen ruwa, ana samun sa a ɓangaren ƙasashen Afirka da Mediterranean Sea da ƙasashen Laraba na gefe inda yake akwai ruwa da ruwan sama. Mutum ya ci irin wannan, shi ma kada ya zo masallaci. Ya ce ma da mata ra'ihatuhu baqiya, muddin warin abin da kacin nan yana tare da kai. Wasu malamai suka kiyasi, ba Ibn Hazm, suka kiyasin mai taba.
Warin taba na jikinka. Idan ya kasance mutanen masallaci ba sa son warin taba, suna cutuwa da warin taba, haramun ne in ka sha taba ka zo masallaci, yi zaman ka a gida. Duk da cewa shan tabar shi ma yana iya zama haram, saboda almubazzaranci, saboda kana jefa kanka cuta. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum. Tunda kashe kansa, mutuwa a hankali, almautul bati in ji Balarabe, mutuwa a hankali, sai ka mutu kana kashe kanka shekara 40 baka sani. Ta Allah ya kaza ka shekara 80, to ka fara shan taba da wiwi da bushe-bushe. Sai Allah rage mutum rabi, half, ya koma 40, ya jawo kansa. Na ga wasu ma suna magana akan iyayenmu mata masu sa wato turaren wuta, shi ma duk gidansa ɗaya, duk wani hayakin gidansa ɗaya. Da iyayenmu mata masu zira itace da hayaki, duk yana shiga lon suna ɓanna. Sai dai a hankali, musamman iyayenmu na ƙauye, iyayenmu na ƙauye. To amma ita wannan tabar, dukhan ɗin, smoking ɗin ya fi illa kai tsaye, to direct yake shiga. Suka ce ai wani sa'in ma mutumin da yake zama kusa da mai taba shi sai fi cutuwa ma akan wanda yake shan taba. Yake shi in ya zuƙa sai fitar, kai kuma sai ka zuƙe. Allah kiyaye. Sannan ya ce wa yamna akiluha min huduril masajid. Lalle wanda ke wannan abubuwa marasa kyau, to za a hana shi zuwa masallaci. Kai ka ce mai gadi za a samu a ƙofar masallaci, idan ya ji irin wannan ya hana shi mutum shiga masallaci. Sannan ce wa yu'maru bi ikhrajihim minhu, za a ba da umarni lalle a fitar da su daga cikin masallaci, wala budda, kuma dole lalle sai an fitar da su daga masallaci. Saboda ba a so mamun da zai sallah ko liman da zai sallah a kawo masa wargi, a kawo masa wani waswasi a cikin sallah. Kawai sallar nan yasa wa'anda suke kusa da masallaci suke raye-raye, suke kiɗe-kiɗe, ga masallaci kusa, suna cutar masu masallaci. Wallahi ba san zunubin da suke ɗauka ba. Ko ana fati ko da masallaci, ko ana bikin aure kusa da masallaci, ko ana kiɗe-kiɗe na talla-talla, ga masallaci a gefe, kuma za a yi sallah, ba su yi hankali sun kashe ba, zunuban da za a samu Allah kaɗai san yawansu. Allah shirye su. Mala ce wala yajuzu an yumna min al-masajidi ahadun wa yumna min al-masajid ahadun ghairu haula, inji Ibn Hazm. Yace bai halatta kuma a hana mutane zuwa masallaci banda wa'annan. Duk masu irin wannan za a iya hana su. Yace la majzum, ko da kuturu ne, kuturu ma ya shigo masallaci. Amma idan ya kasance kuturtar ana gani ga ruwa a jikinta, kafar ta farfashe, kuma ga ruwa a jikin kafar, kaga wannan ba ku haɗa kafa da shi ko? Eh, kaga wannan ba sai kuma gefe. Amma wanda yake kuturu ne salim alam, ba a ganin alamar ciwon da za a iya ɗauka tare da shi, wannan babu laifi ya shigo masallaci. Yasa wannan adala, simplicity na musulunci, yasa za ga ba ma hantarar su, ba a hantarar kuturu, ba a jifansa, ba a korarsa. Wanda musulunci, sauƙin musulunci. To amma idan ya kasance akwai cutar da za a iya ɗauka, ruwan zai iya fitowa ya taɓa jikinka, ka ɗauka a lokacin, to wannan ya halatta a hana shi. Ko da mace ce ita ma mai yaro, ɗan an san kuka yake, ba za a hana ta zuwa masallaci. Ya ga ce a yi mata, a nuna da ita da Allah ta san hikimar da za ta yi. ثم أورد رحمه الله الأحاديث والآثار الدالة على ذلك فأطال وأجاد. Sannan Ibn Hazm ya kawo hadisai da kuma maganganun tabi'awa da suke magana akan wannan sahabbai, ya tsawaita batu akan wannan magana. Idan mutum na son ƙarin bayani ya duba Sahih Ibn Hibban bi tartib Ibn Bulban bi tahqiq Sheikh Shu'aib Arnaut, mujallad na shafi na 411 zuwa 459, babi na 13, fardul jama'a wal a'dhar allati tubihu tarkuha. Hukuncin da yake nuna farlancin yin sallar jama'a da kuma uzurruka wanda za su halatta mutum wato ba su ya zo ba. Wasu malamai suka ƙara daga cikin uzurin da yasa mutum bai zo masallaci ba, addain, bashi. Kana bi ko ana bi? Kana bi, idan ka zo masallaci, me kun kai sallah kana hangen shin wane ya zo, kana leƙe, zan ga ƙeyawa ne wanda nake masa bashi, da haka ba sallah kai ba kenan. Ko kuma in ka gan shi zaka takura masa Daga ya ganka sai kaman gawa, kaman mutuwa. To da za ka ce masa bashi ka kuɗin nan, to za ka tsorata shi, za ka tuna masa asiri cikin jama'a. To kai ma mai bashin, wani suka ce in dai ka zo za ka gan shi, to kar ka to dan ka gan shi ba ka yi haƙuri ba. Shi kuma idan ya zo ana bin sa bashi ya kasa biya, ba da abin da zai biya. In ya zo ya ga mutumin nan, kunya ta kama shi, duk ya rikice, ya kasa nutsuwa a cikin sallah. Kuma ta yiwu abin ya kai hadda mushajara, ka faɗin faɗa, har mutane su kewaye, asiri ya tono. Allah rufa mana asiri. Daga ciki malamai sun ƙara qahrur rijal, shine cin ɗungun mazaje. Wasu jama'u kai a masallaci su addabe ka, ko gan shi ya zo dan mutumin nan, su bushe da dariya. Ka zo sallah ne? Ashe kuna zuwa sallah, irin abu. Kai ba faɗa ka iya ba, kai ba baki ba, su addabe ka kullum sai sun baka kunya cikin jama'a. Ka san akwai irin su, irin 'yan makarantar nan, tun daga primary 1 ake yi, wani har sun girma shekara 50, 70 sai sun masa irin wannan. Sai ran da Allah ba shi kuɗi da mulki da 'yan sanda, sai kuma sun shiga taitayin su. Ana yara shi ake mulka, ake displawa, to yanzu ya girma, ya zama su ne da garin, ya za a yi? San daga ciki malamai suka ce shiddatul zulma, wato tsananin duhu. Ana tsananin duhu, ba fitila a ci balbal, ba waya da zaka haska, mutum zai iya fada cikin kwata bai sani ba. Ko tsananin duhu, ba san da wanda zaka haɗu ba. Wannan musamman sallar asuba da sallar isha, to mutum sai ya zauna a gida. Babi na gaba shine abwabul imama wa sifatul a'imma. Wannan babi ne mai girma kwai da gaske, babin da yake magana akan limanci da kuma siffofi na limamai, ya ake so liman ya kasance. Hadha babun muhim, babi ne mai muhimmanci. Wa alaihi madarul hayati wad din. Akan wannan babi da limanci duk rayuwa a nan take, addini ma a nan yake. Wanda in babu limanci babu shugabanci, in babu shugabanci babu rayuwa. Dole akwai shugabanci a rayuwa, dole dole wani ya fika, dole kafi wani, dole akwai na gaba. To yasa tun daga sallah ake ɗauka, tun daga sallah ake ɗauka. Idan sallah ta yi kyau, za ka ga mu'amalar mutane da masu mulki abin ya tafi daidai. Amma in sallar mu ba ta yi kyau ba, ya kasance ma mu ba sa respecting ɗin liman, to za ka ga a waje ma leadership ɗin ba zai kyau ba. Da duk lokacin da ake respecting ɗin liman, ake kaddara shi shine a gaba, sai yayi za a yi, ba a riga liman, ba a yi tare da shi, an san wannan principles ɗin, dokokin da shari'a ta bayar, to za ka ga a waje ma shi ma shugaba an ba shi irin wannan. Limanci qimma ce fin nizam, ya kai kololuwa wajen tsari. Babu abin da zaka ɗauko shi a rayuwa mai tsari kamar tsarin limanci na addinin musulunci. Ko da 'yan parade ne, ga parade commandant a gaba ya kame, amma tsarin da liman yake ciki na sallah za ka ga ya fi tsari, ya fi zamantakewa, akwai amn, akwai kwanciyar hankali, akwai aman, akwai samun nutsuwa a ciki. A wannan babi za mu ga fadila da manqaba, falala da kuma matsayi na liman, matsayinsa, wa annahu ra'sul amri, cewa liman shine shugaban komai, shine kan komai, the head of everything liman. Daga komai aka zo harkar rayuwa, harkar addini, liman ake sawa. Sannan haka a cikin sallah, sallah ce ta bashi, inda ba dan sallah ba, ba za a samu wannan daraja ba. Fala masjida bila Imam, babu masallaci idan babu limami. In dai aka samu masallaci babu liman, to ba masallaci. Ai ba ginin ba ne kadai, dole sai an samu liman. Shine wasu abin da ba su gane ba. Idan ka ce taimaka masallaci, taimaka masallaci, amma ba zai taimaka liman ba. Liman ka mutu ka rayu ka tafi ina ne duk bai damu ba, amma shi zai gina masallaci. To akasi, akasi, asali liman shine, sannan idan ya ginu masallaci ya ginu. To da ba dole ba ne sai an gina masallaci mai kyalkyali, mai AC, mai carpet, mai abubuwa. Ana sallan masallacin sa mai akai da jaridin nakhl, da rassan bishiyar dabino, da jikin bishiyar dabino aka haɗa da ɗan bululluka aka yi masallaci. Ana ruwan sama, ana ganin ruwa yana tsiyaya a gemun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Cikin masallacin ba tabarma bace, rairayi ne, rairayi ne. To ashe ba ƙawata masallaci ba ne shine, ƙawata masallata shine abin da ya dace. Wala taqumul jama'atu illa bihi, jama'a ba sa tabbatuwa sai da liman.
Sallar jama'a za a yi dole sai da liman. Ba zai ga an samu sahu ba reras suna sallar su, ina liman? Babu. To babu sallar jama'a. Sallar mata ce kadai za a yi, mata suna sallah amma limami tana tsakiyar su, ba ta fito gaba ba, tana tsakiyar su. Amma na maza dole fa liman sai ya wuce gaba an bi shi. Saboda muhimmancin limanci, Jibrilu alaihi salam sai da ya zo ya zama limami a sallah ya zama mamu. Ya sallace shi a lokacin sallar asuba, a sallar azhar, la'asar, magariba, isha a farkon lokaci. Ya sake dawa shegari, ya zo a ƙarshen lokaci na asuba ya sallace shi. Ya zo a ƙarshen lokaci na azhar, ya zo a ƙarshen lokaci na la'asar, ya zo a daidai lokacin magariba, ya zo a ƙarshen lokaci na isha. Malamai suka ce duk salloli suna da lokuta guda biyu banda sallar magariba. Saboda muhimmancin limami a sallar mai liman, sabai suka zama mamu. To haka abin ya wakana har zo zamanin mu. Saboda babu uzuri, duk yanayin da musulmi suka samu kansu su sallah babu liman, babu uzuri. Har sallar yaƙi akwai liman a ciki, har sallar tsoro akwai liman a ciki. To ne dai ƙarshe dai ko ga abokan gaba da kifiyoyi da makamai da nukiliya suna kallon ku za su zuba muku, amma za a yi sallah akwai wa? Akwai liman. To za mu ji bayanai da dama wanda za su faɗi falala game da liman da sifofin wanda ya kamata ya zama liman. Mana ce babu man ahaqqu bil imama, babin da yake magana akan waye fa dacewa ya zama liman. Inda ana magana akan wannan za a gane liman ba gado ba ne, cancanta ce. Ba dole ba ne sai ka je ka karanta wani ilimi na zamani sai ka ce ai sai an ba kujerar babanka. Babu dole. In ka yi abin da mahaifinka ya yi to zo ka karɓa, in baka yi ka ban musu kayansu. Eh, ka ban musu kayansu. To da hadari ne sai ka bata kabatar. Aka ce da wani liman kabari ta kama ka, ya ce tana ina na make ta. To bai san ya ɗauka wani abu ne kabari. To ga wannan ai akwai matsala. Shi yasa za ka ga masarautu da dama ba sa ba wa liman sai an yi masa interview. Ya masa interview. Za ga a masarauta sai an masa interview, a tara limamai, manyan manyan limamai da wazirin Kano, alga misali in a Kano ne. To wani sa'in kuma akwai lokacin da za a zo sai a gaya wa su masu interview, ai dan liman wane ne, kuma dai ana so ya riƙe kujerar. To wannan ba duk faduwar da ya fa sai sun bashi. Wani sa'in kuma sai a gaya musu ai limamin nan ba a so ba shi ake so ba, ɗayan ake so. To ko da ka ci, aka tambayi wani malami wai ummu salawati, ka taɓa ganin ummu salawati a cikin littafi? Ko dan aka da shi imamu yake bai sani ba. Aka ce ta sallan magariba in ka zo ka rasa raka ɗaya, in mutum sallan magariba ya rasa raka ɗaya, ya zo samu liman zai same shi a tahiyya, sai liman ƙara tahiyya, shi ma ya zo kawo tahiyya. Haka ka ji wani haɗi. Eh, ummu salawati uwar salloli kenan. Kaga da Hausa ma aka yi abin. To dole aka da kai a jaraba, tunda ba a so ka zama liman. To irin wannan kuma bai dace ba. Wanda cancanta a bashi, wanda kuma limanci zaɓin Ubangiji ne. Wa idh btala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Ko da limamin da bai iya ba ne, Allah ne yasa za a bashi. Akwai limamin da bai iya tajwidi ba, bai iya karatu ba, bai iya ruku'u ba, bai iya sallah ba, amma ya bi shauran, Allah ne ya wuta za a bashi. To dan aka ba liman irin wannan, to liman kullum so ake dinga upgrade din kansa, yana gane kusakuransa, kurakuran da yake da abin da yake ba daidai ba ya gyara. Ba na kafe shi da iyawa, ba na kafe shi da sani. To shi masani mai sani shine mai neman ilimi ko da yaushe, ya karɓa kuskurensa. Abin da ake so kenan. Muna da lokaci? Na, to za mu ɗauki hadisi mai lamba 1077. Malam ya ce an Abi Sa'idin, daga Abu Sa'idin Al-Khudri, Allah ƙara yadda a gare shi, kala yake cewa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, yake cewa idza kanu thalathatan, idan masu sallah suka kasance su uku ne, falya ummuhum ahaduhum, In suka ce su uku, to lallai ɗaya daga cikin su ya limance su. Wa ahaqquhum bil imamati aqra'uhum, mafi cancanta da kasancewa liman a cikin su shine aqra'uhum, da fi su karatu. To lallai ba laifi ba ne idan aka bincika waye iya karatu. Ai jarba ka iya karatun Fatiha, ka iya tajwidi, to lallai a tabbatar da wannan, saboda sallah ba ta yi an babu Qur'ani. Tare suke tafiya, ga sallah ga Qur'ani. Wannan hadisi rahu Ahmad, Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, mujalladi na 3, shafi na 24. Imam Muslim ya a cikin sahihin sa, hadisi lamba 672. Imam Nasa'i a cikin sunan ɗinsa, mujalladi shafi na 77. Ibn Khuzaimah ya rawaito wannan hadisi da Ibn Hibban da Imam Tayalisi da Abu Awana, Imam Baihaqi a cikin Sunan Kubra, wal Baghawi a cikin Sharh Sunnah. Hadisi ne ingantacce insha Allah. Hadisi na biyu, hadisi mai lamba 1078. Wani Abi Mas'udin, daga Abu Mas'ud Uqba ibn Amr, qala, yake cewa, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, yake cewa, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Wanda ya cancanta ya limanci al'umma shine aqra'uhum likitabillah, masanin alqur'ani, wanda ya fi sanin alqur'ani. Yasa wasu malamai suka samu saɓani, mai ake nufi da shin lafazin aqra'uhum? Akwai maganar cewa a'lamuhum ya fi sanin alqur'ani, wa afqahuhum ya fi su fahimta a cikin lafazin aqra'uhum, ko kawai qira'a ake nufi, ya iya ranga da Qur'ani sauti mai daɗi, ga kunka tajwidi, ga makharijul huruf, shi ake nufi? Sabanin malamai. Asalin ce fa in kanu fil qira'ati sawa, in sun kasance a karatun nan sun yi daidai, wannan ya haddace izu 2 a sama, wannan ya haddace izu 2 a ƙasa, sautin su iri ɗaya, daɗin su iri ɗaya, shikenan. Yasa Hanafiya suka ɗauko wannan tsarin. Idan aka zo neman limami a unguwa, aka samu ilimin su ɗaya, an tambaye ka, ka ba da amsa, shi ma an tambaye shi ya ba da amsa. Aka shiga Qur'ani, aka shiga hadisi, aka shiga ina, aka fito, aka shigo, duk aka kasa ganewa. Suka ce sai a duba wanne ne matarsa tafi kyau. Suka ce limamin da matarsa tafi kyau zai fi nutsuwa akan matarsa wanda matarsa mummuna shi. Kaga suna da wajhat nazar, suna da dan maganar su akwai dan gaskiya, kanshin kanshin gaskiya kan. To amma wannan Hanafiya ne, Hanafiya ne. Hanafiya ko su ne mutanen ina? Mutanen Afghanistan, mutanen India, mutanen Uzbekistan, Tajikistan, sun hada da ɓangaren Philippines, Iran, suna da yawa, jajaye ne. Zuwa ka irin wannan su suna kallon kyau, muku duk baƙaƙe ne, ba ma gane kyau. To kaga idan suka ce liman matarsa mai kyau zai fi nutsuwa, kuma haka ne. Hisa za ka ga kakanninmu na da limamai in suka fito da gida ba sa kalle kalle, kansa a ƙasa yake. Wanda ya shekara 50, 60, 70 ya san limamanmu in suka fito daga gida kansa a ƙasa, wallahi ana gaishe su kansa a ƙasa. Jira minti ɗaya. Ga ma yanzu limaman zamani idan sa gaiki suna kallon kowa da kowa, kuma akwai haɗari. Baka san inda idan ka zai je ba, ka zo ka shiga cikin jam'i kana ta tunanin abin da ka gani, kana ta analysis, kuma Allah bai ɗora maka nan. Shi yasa kame ido abu ne mai muhimmanci. Kame ido musamman ga mutumin da yake akwai taqwa tare da shi, akwai tsoron Allah tare da shi, akwai salahi. Kada ka watsa idon ka ko da yaushe a ko ina, ba san inda zai je ba. Kada kallon muharram ya zama maka kaska a jiki. Ko da waya ce, lallai idan ka ya san inda zai kalla, ko ka sanya waya ka wani tsari wanda ba komai zai shigo maka ba, ana sawa. Amma komai ka kalla akwai haɗari, komai sai ka ji akwai haɗari. To fa in kanu fil qira'ati sawa'an, in kasance a karatun ma daidai suke, iyawarsu da rashin iyawarsu, ba su iya ba matsayinsu da 10%, amma sun fi shauran 'yan garin. Su 'yan garin 0 ne, 0%, su kuma su ne kaɗai 5 ko kuma 10% a rashin iyawa, matsayinsu ɗaya. To fa a'lahum bis sunnah, a cikin sai ga waye fi sanin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, waye fi haddace shi, waye fi fahimtar sa. Fa in kanu fi sunnati sawa'an, ya kasance a cikin sunnan ma matsayinsu ɗaya, wannan hadisi hadisi 10, wannan hadisi 10, wannan hadisi 100, wannan hadisi 100, Ko da ba iri ɗaya ba, matsayinsu ɗaya. Fa aqdamuhum hijratan, to wanda ya riga yin hijira, kan mutumin da ya hijira daga wani gari fi sabilillah, yana bautawa Allah a garin, aka hana shi bautawa Allah, ba zai iya bautawa Allah ba, ba zai iya sallah cikin nutsuwa ba, ya gudu da addininsa. To wannan ka gudu da addininka alama kana son Allah da manzansa. To sai a fifita shi akan wanda shi yana nan bai hijira ba. Bayan kanu fil hijr sawa'an, in kasance a hijirar kowanne ya hijira ya bar garinsa, kamar yadda ake samu Laraba mu suna zuwa ƙasar Turai, wannan balaraban Misira, wannan balaraban Morocco, sun haɗa a Faranshi. Waye limami? San ce fa aqdamuhum sinnan, wanda ya fi su shekara. Da zaɓi ɗan shekara 70 akan ɗan shekara 60, zaɓi ɗan shekara 60 akan ɗan shekara 50, haka. Duk ba ana nufin ba ga katin Alƙur'ani, ga sunnar, ga hijira ɗin, to sai a zo kan shekaru. Na sallam sai fita daga wannan ɓangare ya shigo tsarin limanci. Ba kawai dan na fi ka karatu ba, na fi ka hadisi, na fi ka Qur'ani, na fi kaza, kawai daga nan ka ce koma baya ni ne liman, ko ya koma baya ni ne liman a ko ina. A san ce wala ya ummanna ar-rajulu ar-rajula, a kul ɗaya daga cikin ku wani ya limanci wani fi sultani, a cikin inda yake mulki. Nan sultani ya hada, bai halatta gwamnan Kaduna ya zo limanci a Kano ba, sai gwamnan Kano ya yarda. Bai halatta chairman ɗin wata unguwa ba ya zo wata local government ya zo ya sallah limanci a wata local government, sai chairman ɗin ya yarda. Haka mai unguwa, haka dagaci, to sultanihi ne. Haka filinka, haka gidanka, farfajiyarka, gidanka, kai da gida, kai da gaito baki, kai da kawo ruwa, kai da kawo abinci, sannan a wuce a ma limanci, a sai ka yadda. Wala yaqudu fi baitihi ala takrumatihi illa bi idni. Sannan kada mutum ya zauna a gidanka ya samu alfarmarka da alherinka sai da izininka. Bai halatta ba na zo na baje abinci, kawai ka zo wucewa, assalamu alaikum, ka tsoma hannu a ci. Ba naka ba ne. Har yadda ake abincin nan namu na mutanen da ake yi, ciyayya da ake yi, abokai da makwabta gida biyar su haɗa a akushi ɗaya. Bai halatta ba na shida wanda yake ba ɗan gidan ba ne, ba ɗan unguwar ba, kawai ya to ya gana cin, ya ce man taraka bati siddan, kawai zo tsoma hannu a ciki. A sai sun yadda. In ba ka mutum ya ci haram, daidai ke da ya yi sata. Har walima bai halatta ba ka je walima ba a gaice ka ba. Idan mutum ya je fati ko walima, a fati haramun ne, walima ka ci abincin da ba a baka izini ba, mai kiran bai gayyato ka ba, ka sa hannu ka ci haram. Haka abincin makwabta, haka yadda ake yan fince masu yankan rago, sallah ba ta kusan zuwa, kana yanka ragon jama'a kana fauce musu nama, ka ci haram. To hasan ana cin haram da yawa. Wannan lissafin in ka lissafa shi akan abubuwan da muke siya, ana faffauce mana kuɗin waya, kayi transfer, kayi kaza, an fauce mana kuɗi, ana cin haram da yawa. Ko mutum ya ce Allah ya sai ta bi su. Allah ya shirya mana su. Sai zan tsaya nan, ina jin sai mun sake wannan babi insha Allah sati mai zuwa za mu ɗora akai. Inda akwai tambaya da ko biyu sai a yi. Wa alaikum salam.